Yadda da wannan maganar da ka faɗa?
Ya na yadda da wannan magana.
Eh. To kaga dai sayyidina Abubakar kowa ya san shi da kowa ya san shi da To shi bai taba cewa shi Allah ba ne.
Na gane da kake ni. Na gane da kake ni. Na gane da kake ni. Bari in baka.
Haka zalika Umar, haka zalika Uthman, haka zalika Ali. Wato waɗannan kaga su ne khulafa'ur rashidin.
Na gane abin da kake ni, bari in baka ansa.
To ba na amsa.
Yawwa, shi ilimi, wato ilimin ma'arifa na shehu, ko a cikin sahabban ba kowa ke da shi ba.
Na'am.
Ka fahimce ni? Ko a cikin sa ilimin shehu ba.
Na'am.
Saboda
Dan maimaita mu ji, ban ji abin da aka ce ba dan network ya dan yi wannan.
wato sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu.
A'a, dan maimaita mu ji.
Duka yawwa, zan maimaita, ni ba tsoro nake ji ba, duka duniya ta ji ni.
Na'am, ina jin ka.
Cewa ne ilimin shehu na ma'arifa ko a cikin
Ba a jin ka ai.
ba kowa ke da irin ilimin shehu ba, ko a cikin sahabbai na maimaita.
Ba a jin ka gaskiya, har yanzu ba mu ji ba, da ka ƙara maimaitawa, har yanzu ba mu ji ba.
Ba a jin ka wallahi. Daukewa take yi.
Eh.
Ko dai na magana kake ne?
Eh.
A'a, ya zan daina magana? Ina magana, ba ku ji na wai?
Yawwa, a yanzu muna jin ka, faɗi.
To ya aka yi kuma gurin da zaka faɗa sai ya ɗauke.
A'a, wallahi ban maku coge ni ko ɗaya. Cewa ne ilimin shehu na ma'arifa ko a cikin sahabbai ba kowa ke da shi ba, ko a cikin sahabbai ba kowa ke da irin ilimin shehu ba. Na maimaita.
Shehu wanne kenan?
Kun ji?
Ikon Allah.
Shehu wanne?
Shehu Ibrahim Inyas, Shehu Ahmad Tijjani da sauran shehinnan mu ma na yanzu ma.
Tarƙa shi.
Saboda Sayyidina Umar, wai mamaki kake Alkanawi ko? Ni ina mamaki kana mamaki na. Kai, la ilaha illallah.
Yan dai Shehu ya fi da yawa daga cikin sabon manzon Allah sanin Allah.
A'a, akaramukallahu, ai yanda za mu dan mu fahimci abin. Ai jero masa sahabbai zami. Yawwa.
Na'am.
Da Allah, daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai Abdullahi dan Umar.
Hello? Ka ce miye?
Ai ka san shi ko?
Na'am. Eh, Abdullahi dan Umar zan baka. To Abdullahi
Abdullahi dan Umar, Shehu ya fi shi shi ma?
Shi Abdullahi dan Umar.
Eh.
Kana ji?
Mm.
Ba wai cewa ne shehu ya yi shi ba. Ni ce maka nai cikin sahabbai ba kowa ke da shi ba, amma kaga irin su Sayyidina Abdullahi dan Umar, ka gane, su Aba Huraira
Amma da Allah kana ji, amma ba matsala. Yanzu yanda za mu yi dan mu dunkule ma abin dan mu hutar da kai, tsaya ka ji da Allah, tunda ka san sahabban, waɗanne ne daga ciki ba su kai shehu ilimin ma'arifa ba?
suna da irin ilimin ma'arifa. Ina ji. To.
Ɗan gaya mana mutum ɗaya ko biyu. Tunda ai ka san su, tunda ai ka tabbatar, tunda ka san su, eh.
To zan ba To kana ga nan zan gaya maka ma.
Ina jin ka.
Kowa duniya ta ji, duka duniya ta ji.
To faɗi. To faɗi.
Wato Shehu, na'am, ba shehu ba, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tattaunawa da Sayyidina Abubakar.
Kaga kana ji, ba wannan muka tambaye ka ba, kana ji da Allah, kaga ya kamata da gwanin sha'awa ka fara saiti. Cewa muka yi daga cikin sahabban wanne shehu ya fi ilimin ma'arifa, tunda ka san sahabban, gaya mana mutum ɗaya ko biyu wanda shehu ya fi shi sanin ilimin ma'arifa.
Ba ya kana ji na?
Eh.
Cikin wannan kisa ya ta nuna ma cewa shi Sayyidina Umar wannan kisa, kana ji, shi sai
A'a, kakka da a'a, kana ji, kakka ban kisa, kawai suna nake so, sunan sahabin nake so. Sunan sahabin kawai ni nake so, kakka ban kisa, kakka da.
wai kai haka ake yi? Alkanawi, haka ake yi?
A'a, to ai ni ba kissa ai na tambaye ka ai ka bani ba, ni ban tambaye ka ka ban kissar sahabin ba, kawai sunansa wanda Shehu Ibrahim ya fi shi ilimin ma'arifa, sunan wannan sahabin kawai nake so, ni ban ce kissa ba.
Ah, ai cikin kisa take nuna
Kana ji, kai baka fahimtar tambaya.
A'a, ba na son kissa fa, suna na ce fa.
Baka fahimtar tambayar fa, simple ce.
gane bai fahimci na.
Wali, tsaya ka ji.
Na fahimce ku.
Yanzu misali idan Abubakar da Umar ne, sai ka ce Abubakar Umar.
Kai, na fahimce ku, na fahimce ku, tsaya. Ku ko so kuke ku ce tsaya.
Idan ka gaya mana sunan sai ka gaya mana dalilin ka.
Na ho gane abin da
Ba mu tambaye ka kissa ba.
rijiya kuke mana ba. Duk abin da nake na sani nake yin shi. Kun gane?
Eh, ba mu tambaye ka kissa ba.
Amma kai tsaye da kuke so ko in ce muku ai kuna ji abin da kuke so in ce muku kawai in ce na gane kai so kake in ce ma kawai sahabi wane shine.
Ni ban tambaye ka kissa ba, sunan kawai, sunan sahabin da Shehu ya fi shi ilimi.
Ka gane? Haka kuke so in ce sahabi wane shine ke bai da to ai idan ne wannan ka gane ba ladabi, amma in na baka kissa a cikin kissa za ka gane cewa wato
Yawwa, eh, bai kai Shehu ilimi ba, shine abin da nake so. A to yanzu akwai ladabi ka kalli sahabban manzon Allah.
bai da irin wannan ilimin a cikin kissa za ka gane wannan, amma kai tsaye
Akwai ladabi cikin wannan magana yanzu da kai ka kalli sahabban manzon Allah wanda manzon Allah ya ce khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, wa'anda su ne alqurunul mufaddala, karnoni wanda sun fi kowane karni alkhairi cikin wannan al'ummar.
ba zan ce na ce yaya na
Akwai ladabi ka kalle su, wani wanda sai duniya ta ɓaci, sai da bayan duniya ta ɓaci sannan ya zo, ka kalli sahabban nan ka ce wai ya fi wa'insu ilimi a cikinsu, ilimin sanin Allah,
ka a'a kakkai mai
ɗaliban manzan Allah.
kakkai mai shari cewa ne irin ilimin shi ba kowane sahabi ma ya san shi ba.
Ai Malam Alkanawi, akwai rashin ladabi sama da wani Allah ya ce shi Allah ne kace yayi daidai.
Ya haƙuri cewa ne abu irin ilimin Shehu.
Akwai rashin ladabi a duk duniyan nan da ya wuce wannan.
Kana ji?
Wai kuma ma malam, ka san me yayi da ya tashi faɗin fasanin ilimin?
Wai idan ka san Allah ba ka ganin kanka fa.
Kana ji wali, da ka tashi kai fa, da ka tashi ba cewa
To tsaya ka ji, kai wali bari ka ji,
Eh,
kai ba kissa ka kawo lokacin da zaka tabbatar da Shehu ya fi sabanin ilimi ba.
bari ka
A'a, kawai faɗi kai ga dangas. So yanzu da aka zo na gaban sai aka ce to kawo sahabban da shehun ya fi ilimin, tunda can ma baka ba da kissa ba, sai ka ba da sunayen. Ai lokacin da zaka tabbatar da cewa Shehu ya fi sahabban ilimi, kalla san ba cewa kai ka ce sahabi wane wane ga ilimin ma'arifa,
ba ya a ba ya ziba ziba ɗaya ɗaya
ya fi su ma'arif sanin
wane ga kawai tafiya kai kai tsaye ka ce Shehu ya fi wasu sahabbai da yawa sanin ma'arifa.
ba cewa ne ya hisa ilimi ba, cewa ne ilimin Shehu ba kowane sahabi ma ya san shi ba.
To tsaya, tunda tsaya mana, tunda ka da cewa sahabban nan kaf sun zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi rayuwa da shi, sun yaƙi da shi, kamar yadda Malam Alkano ya ga maka, suna cikin
ya
Na na
qurunul mufaddala kuma suna fi alkhairin al'umma, sai da wanda duniya ta lalace ya zo.
eh na la ilaha illallah.
Sannan kuma yanzu kai ka zo ka tabbatar da shi cewa ya kuma waɗannan sabon sanin ilimin Allah. To wani ma'auni ka auna ko sahabbai guda biyu ka ce kamar wannan sabon da wannan sabon Shehu Ibrahim ya fi su ilimin sanin Allah?
Yi ya fi wasu da yawa, ya fi wasu,
Ba wai ka tafi wata kissa ba, ba kissa aka tambaye ka ba, tunda ka tabbatar ne ai tabbatarwa kai, to sai ka kawai kira son sahabbai.
ya fi wasu da yawa ilimin sanin Allah, wasu da yawa, ya fi wasu da yawa,
Kamar suwaye, kamar suwaye,
To kawai to kawo kamar
ya fi wasu da yawa.
tunda da yawa ne ba mu
suwa.
kamar wa da wa.
kaɗan daga ciki, kamar suwaye fi.
Sai dai in za ku yi ma haƙuri, kana ji? Sai dai in za ku yi ma haƙuri in karanto kisa na 'yar gajera ce.
A'a, gaskiya kana ji? A'a, kakka karanta kissa.
'Yar gajera ce, ba ta da tsawo.
To ba mu kissar,
Idan kuna ga za a ɓata lokaci.
Ba mu kissar, to ba mu kissar.
eh ba mu kissar tunda ba ka iya faɗa kai tsaye ba.
A cikin yawa, kun bani dama?
Mun baka dama.
Yau, kuna ji na Alkanawi?
Eh, muna jin ka.
Yawwa, na gode Alkanawi. Wato, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahibin shi Abubakar Siddiq suna tattaunawa a cikin ilimi na sirri, wato ilimin sanin Allah. Ya ce sai ya zama kamar bagwari a cikin su, gasu suna magana larabci ne suke amma bai fahimta. A wata ruwaya ya ce sai in ya tadda su suna tattaunawa, wani lokaci in ya tadda sai su shiru, in suna magana idan ya zo sai su shiru. To abin da zai nuna ma cewa irin misali Sayyidina Umar ya fi kowa tsauri a cikin wato tahiya ta shari'a. Dama kuma duk wanda bai da ilimin haƙiƙa shine za ka ga yana kaurara ayyukan shi wato na shari'a. Kun fahimce ni? Idan mutum bai da ilimin ma'arifa shine komi zai gaishe jibgege. Wato yanzu a ce misali, yanzu sai a ce wani ya je ya yi zina, duk da Allah ya ce kada a kusanci zina. Idan wani mai ilimin shari'a ya ga mutum ya yi zina, sai ya tsani ma wanda ya aikata aikin, ya tsane shi, wai ya je ya aikata zina. Mai ilimin haƙiƙa kuma ba zai sami wannan tsanin ba saboda sanin Allah ne. Eh, ba a ƙin mutum saboda aiki, sai dai aikin ake ƙi, amma ba a ƙin mai aikata
Yanzu Wali, a taƙaice idan mun fahimci wannan kisar da ka kawo, kana ji Wali, ya haƙuri.
Kuna tare da ni?
A cikin wannan kisar da ka kawo, idan mun fahimce ka, kana so ka ce Shehu, ka yi haƙuri man, ka yi haƙuri.
A nai na
Shehu Ibrahim ya fi Sayyidina Umar sanin ilimin ma'arifa.
a ni wani haƙuri kai ban da damuwa, ba wani haƙuri da zaka wani, ni lahiya lau. Na?
Eh, nace yanzu abin da kake nufi, Shehu Ibrahim ya fi Sayyidina Umar ilimin sanin Allah.
Na. Radiyallahu ta'ala.
Haka ne?
Kana ji na? Ni ba zan buɗe baki kai tsaye in ce haka ba.
Ah,
Amma na dai gaya ma ga kisa nan dai kaji.
me yasa ba ka buɗe baki ka faɗa ba?
Saboda wato bai kamata kai tsaye in ce haka ba, amma ga dai kissa nan wadda take nuna ma da nuni ma da wato shi wannan ilimin na Arfa ba kowa ya san shi ba, shi da kanshi ya hidi.
Shiwa? Shiwa ya faɗi?
Sannu Wali.
A'a, shi waye wai ya faɗi ya ce ai bai sani ba.
Sannan lokacin da
A'a, asa kaga wali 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 bakaki
Isra'i da Mi'raji, Allah ya gadan mai da ilimai kwara uku wanda wa'annan iliman Allah ya ce
Wali, Wali, ka tsaya ka ji.
wali wali bakaki, shi waye ya ce bai san wannan ilimin ba?
la ilaha illallah. Wali Allah kuke magana da shi. Ha?
A ba matsala, wai waye ya ce a kisar da ka bayar, muna so ne mu fahimce ka.
Na?
A kisar da ka bayar, wane ne ya ce shi bai san wannan ilimin ba?
Na.
Waye ya faɗi?
Sayyidina Umar ne
Ok, sai na Umar shi ya ce bai san wannan ilimin ba.
ya ce in ya tadda suna magana sai ya zama kamar
Ok, na fahimta.
a'a, sai ya ce in ya tadda
Ai ka ban amsar.
Sayyidina Abubakar suna magana da Annabi sai ya zama kamar bagwari.
Eh, ai ka ban amsar.
Wato wali ko?
Na?
Wali,
Ai
Eh.
wato wali, kana cikin Na'am Sheikh.
Emir ɗan tsaya da Allah, ina so ne mu je wata ƴar gaba. Ina so ne mu je wata ai gaba. Ai ka bani amsar. Amsar da ka bani shine a cikin kissar waye ya ce bai san wannan ilimin ba, dan maimaita.
La ilaha la ilaha. Zan maimaita duka duniya ta ji ni, ba ma ku uku ba, mutum duka duniya ta ji ni zan maimaita.
Eh, maimaita, wane ne a kissar da ka bayar ya ce bai san wannan ilimin ba?
Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya je ya samu Sayyidina Umar shine ya samu Annabi.
Shine ai ya ce bai san wannan ilimin ba?
A'a, ku bar jaman sheri mana. Abinda na ce ku ce dai, abin da na ce ku hidi. Ya ce sai ya zama kamar bagwari bai fahimta su. Wata ruwaya kuma ya ce sai ti shiru. Idan ya zo, idan suna magana, in ya zo sai ya shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi sayyidina da sayyidina Abubakar suna tattaunawa a cikin ilimin sirri. Wani lokaci ya ce in ya zo, da ya zo sai su shiru. A wata ruwaya kuma ya ce sai ya zama kamar bagwari, gashi suna larabci ne, yaren shi ne, amma sai ya zama kamar bagwari, baya fahimta abin da suke cewa.
Wane ne shi baya fahimta ɗin?
La ilaha illallah. Wai sai na ta maimaita maka.
A'a, ai sunansa nake so a kissa, waye shi baya fahimtar wannan ilimin?
La ilaha illallah. Sayyidina
Na'am, sayyidina wa?
Umar radiyallahu ta'ala anhu. Ka kai Alkanawi ya dai a mana afuwa.
Yawwa to, okay, yawa sayyidina Umar ne baya fahimtar wannan ilimin. Ba matsala, kaka damu. Da Allah, Shehu Ibrahim yana fahimtar wannan ilimin?
A yana da shi ma.
Yawa, yana da shi. Wato nan kenan ga wani ilimi Sayyidina Umar shi bai sani ba, Shehu Ibrahim ya sani. Yanzu kenan Shehu Ibrahim ya fi Sayyidina Umar ilimin sanin Allah. Shine ai abin da saƙon da ka ba mu a nan. To Allah ya sauke. Amma da Allah kana ji, ba matsala, kakka damu. Wannan kissar a wani littafi za mu same ta?
A wani littafi zaka same ta?
Eh.
Yanzu ba ka ji daga bakina ba, sai ka je kai bincike.
A'a, a wani littafi? Tunda na san dai kai ba a yi ma wahayi.
Ka je ka ce
Kai ba a yi ma wahayi, na sani.
Ka je ka ce waliyin Allah.
A wani littafi ne za mu same ta da Allah?
Eh, aka ka sani. Ana man wahayi mana, ana man wahayi.
Ane ma wahayi yanzu?
Au, ashe manzo ne.
Baka sani ba? A ni ba manzo ba ne, waliyi ne ni.
Wa yake kawo ma ai wahayin?
Allah.
Wa yake aikowa ya kama?
Da kan shi ke kawo man shi.
To, akwai matsala. Malam Alkanawi.
Eh?
Ta yaya?
Wali, to kenan mun gode, sai an jima.
Sai an jima, gaskiya ne, sai an jima.
Malam Alkanawi yana sauke shi.
To na gode.
Eh, wannan ai shine dan ɗariƙar Tijjaniya na asali, wallahi sun haukata shi.
To na gode, Allah
Tun lokacin da ya ce in Shehu Ibrahim ya ce shi Allah ne ya yarda, na san wallahi sun haukata wannan.
Ai ba alamun hankali a tattare da shi ko kaɗan.
A ai sun sa shi a tarbiyya ne, wallahi sun mai da shi mahaukaci.
Wallahi tausayi ya bani.
Wallahi abin tausayi.
A dole ya baka tausayi.
Wallahi abin tausayi.
Wallahi sun haukata shi.
Wallahi abin tausayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun ba shi tarbiyatul azkar, a haukace yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. La hawla wala quwwata illa
Wallahi wallahi amma wallahi ji nake kamar in hawaye. Wallahi yake magana.
Jiya za ka ɗauko Assalamu alaikum.
Na rasa gane
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
mutanen nan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Miskini.
Ah, wancan miskinin ne yake turo min sharing, na ce to bai san cewa ba zan je ba ne. Yanzu ina hawa TikTok ɗin daga sharing ɗinsa ya shekara.
A ai ka san wani abu, kwana biyu holin ai ya haukace.
Alkanawi, assalamu alaikum.
Eh, da alama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Alkanawi, ka ji tsoron Allah. Ka daina tursasawa sai an saba wa Allah.
Faɗa masa, faɗa masa gaskiya.
Ka ji tsoron Allah, ka daina tursasawa sai an saba wa Allah.
Faɗa masa gaskiya.
Ka ji tsoron Allah.
Ka ji yanda
Ka ji tsoron Allah, Alkanawi.
Ya ka ji yanda ya tirsasa wancan bawan Allah.
Wato Aliyu kenan mutum ya hauro ya faɗi fahimtarsa a littafin Tijjani da aka ɗora shi a
Ka ji tsoron Allah.
Wai ai ka ji wai na
A
kai shine zama tsoron.
tursasa shi.
Malam Usman, Malam Usman, Malam Usman, wane ne zai ji tsoron Allah
Kaji.
Fahimta?
sama da mutumin shehunanku da suka batar da ku suke nuna muku kowa Allah ne?
Wai ka ji ma wai ni na tursasa shi ya bayani.
Saboda kai baka ganin girman Allah, baka kallon
Ni ne ma na
Eh, abin tambayan
girman manzon Allah
tursasa shi ya bayani.
ma nan gurin shine.
sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, ba kwa kallon wanda aka
Kai, amma wannan ba
Aliyu,
saba wa sai dan an masa tambaya ya faɗi abin da kuka karantar da shi.
ku da adalci wallahi.
Eh, Muhammad da kai da Aliyu yanzu duk boka ne da suke buɗe gidan suke tallan bokanci, dama Malam Alkanawi ne ke tasa suke saba wa Allah a TikTok ɗin nan. Su dan anti da suke yaran su suke yin bidiyoyi su Anisi su Shehu Usman.
Ba su ji daɗin sirrin da ya fitar ba ne.
Ai karatu karatu yayi da yayi karatu misali, to ba za ka tirsasa shi waye waye ya fi waye kaza sai ka ɗora shi lallai lallai ya
Eh, su Shehu Usman ɗin nan na Zaria, Kusfa Zaria. Shehu Usman mana. Shehu Usman Kusfa Zaria nan. Shehu Usman Kusfa Zaria, saurara mana.
Malam
Saurara mana.
saba Allah ba.
Usman,
Wallahi wannan duk abin da in a
Shehu Usman Kusfa Zaria.
Malam Usman,
Wannan farfarmar da yake yi.
shari'a yana da laifi, to kai ma da ka san ka.
Ya salam.
Ya Malam Usman ɗan tsaya ƙyale shi. Malam Muhammad, da Allah in ka hawo a yi magana da kai ta fahimta, to mu ma muna maraba da haka.
To shi kenan malam.
Idan kuma hayaniya ka hauro yi ko allura ne ma kana ƙasa ta ratsa ka ka fito kai hauka, to za mu baka minti ɗaya ka yi haukanka, in ka so kama ci gaba.
Gaskiya waɗannan mutanen suna da son zuciya wallahi. Allah shi kyauta.
To son zuciya kuma ya wuce ku.
Yawwa, assalamu alaikum Malam Muhammad.
Kai yanzu Allah da aka saba wa ba shine damuwarka ba.
Wa alaikas salam.
Manzon Allah da aka raina ba shine damuwarka ba.
Yawwa Malam Muhammad.
Kawai saboda mutum ya zo ya faɗi fahimtarsa.
Malam Muhammad.
Ina jin ka, almajiri.
Malam Muhammad, kai ɗin ɗan ɗariƙa ne?
In ɗan ɗariƙa ne, ina fatan mutuwa cikin ɗariƙa.
To Allah ya taimaka ma, Allah kuma ya fahimtar da kai. Malam Muhammad.
Ya fahimtar da mu gaba ɗaya.
To yauwa, kaga yanzu wallahi to da ban san haka ai kake ba, amma in ka hawo kana wannan sai a fahimci kamar ba ka da nutsuwa, amma kaga yanzu ai ka nutsu, haka ake so. Malam Muhammad.
Almajiri.
Dan Allah ka san Shehu Ibrahim?
Eto kamar yaya?
Sani na abubuwan da ya faɗi na ɓata. Ka san ya ce Allah da bawa sukan dunkule su zama abu ɗaya, ka san ya faɗa haka?
To da Allah in tambaye ka kamar yadda ka tambaye ni.
A'a, ka san ya faɗa haka? Eh, na sani. A'a, ni ban sani ba.
Ka tsaya tukunna, zan baka amsa, zan baka amsan ka.
Ka san ya faɗa haka? Ba na amsa kawai.
Ka nitsu, ka nitsu kai ma zan baka amsan ka, ka nitsu mana, ni fa idan ka fahimce ni za mu yi magana.
In kana da wani abu kana ji ya biyo baya, kakka damu.
Kai ɗin ɗan wani aƙida ne tukunna kamar tambayan da ka min.
Kakka damu, amma dai ba na amsa ta. To
Kai
Muhammad, baka mana
ba
ɗan wani
adalci.
na amsa ta.
aƙida ne tukunna kai ma kamar yadda ka tambaye ni in baka a littafin uban naka kai ma inda yi wannan jazabar ya faɗa.
To babu matsala, yanda za a yi kana ji Malam Muhammad, tunda ni na fahimci tambayar tawa Ta yi ma tsauri, ni na janye.
Ɗan wani aƙida ne kai. Dan
Kawo min a littafin shi uban nawa wanda ya shiga jazaba ya faɗi wannan abin, kamun. Ni na yafe nawa, kai kamun a wani littafi ne? Tsaya na gyara. Yaya sunan littafin? Ni na janye nawa, kamun. Wai ba a ji na ne ko shi ne ba a ji? Ya gudu ko? Ya gudu ko?
Kai. Dama zagi ya zo. Kawai asalin jahili.
Dama ƙarshe abin da ya faru kenan. Kaga jahili ko? In kai Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta.
Wallahi
Kuma ma ban da rainin hankali, ka hau ai maka tambaya wai ba za ka ba da amsa ba sai ka mayar da tambaya.
ka ci sunanka likitan mahaukatan. Eh, ya ci sunan shi likitan mahaukatan ai. Ya haukace, ya mai allura, ya samu sauƙi, ya gudu.
Allah ya sauke.
Wallahi ya gudu. Allah ya kyauta, Allah ya tsare. Allah ya kyauta, wallahi ya gudu ya fece.
Wato shi tunanin shi zaka biye mishi ai ta kikikaka. Ka janye ka ce kawo naka ya fece.
Ya ce na masa sharing, na ce ya zo nan gidan, tunda ya ce can gidansa reporting ɗinsa ake baya ji na. Sai na masa sharing na ce ya zo nan gidan.
Waye zai zo nan gidan?
Tunda nan dai ba matsala. Zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi ai.
Waye zai zo nan gidan?
Su malam Jajawi ne suka ja mana, su suka tsokano shi suka haukata shi.
Kai, ai malam Jajawe ya sha zagi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai ka san tambayar da yayi?
Wallahi mutane me yasa ba su so karatu ne? Me yasa ba su so karatu saboda Allah?
Malam Jajawi, kana gidan ɗazuni da shi?
A'a, ba ni nan.
Ayya, ba kai ba tambayi malam.
Ai malam Jajawe, kai tambayar da kai ne fa dole fa a zage ka fa. Kai cewa kai ina wannan takaddan nan da aka kawo salatul fati, wannan takaddan nan ta haske, ya kamata a ce an same ta a gidan tarihi. Eh, a wannan gidan tarihi za a samu.
Wallahi wannan gaskiya ne.
A'a, to ai wannan tambayar.
Saboda mun gan Hajar al-Aswad.
Eh.
Nasu kuma ya kama ni na ce na ma rubuta kan feji na kaman ganin dushin nan na da cikin hukuncin da za a tabbatar da salatul fati, in ba dushin ba salatul fati.
Ka koyi Hausa tukuna ka zo ka soma shirman ƙaryar nan da kake yi.
Malam Ibrahim.
Sai ku zo ku Alkanawi, ni tausayi kake bani,
To, a ba shi dama.
Malam Ibrahim.
shawara nake so in dinga.
Abu babu so shawara, za a yi karatu, ka zo ka yi karatu don Allah, kaka zo ka ba.
Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
Ni ba karatu.
Wannan fa Malam Ibrahim din ne faɗa zufa ya gudu fa.
Alkanawi, sai yanzu
Shi ya zo ɗazu fa ai ya gudu fa.
ka zo ka yi
Amma ka ji wai yanzu ya wuro wai shawara zai bayar.
ta sa wa a gidanmu in ka haifu ka zo Oldman in ka haifu.
Ka ji wani abun kunya, wai faɗa zan yi da kai amma ka isa ka zo gidanmu.
Bai bai kai wawa ne. Kai ba ka zo ka bani sai ka ji hulma.
Wai zan yi faɗa da kai wai in ka isa ka zo gidanmu.
To ka je ka ci hulma ga alkawari nan ga. Wala ku sai ta sometimes kaman dabbobin ki ba ku ci abinci da kyau.
Ba jakuna, akwai dabbobi irin ku ne jakuna?
Kai wani ya sai zo hulma. To kai ba za ka je ka ci hulma ya zo hulma ba.
Yanzu fa daga gidan nake.
Ai ba jakuna irin ku, ba jakuna irin
Ɗazu fa daga gidan nake ya ce baya ji na, yana bibiyar Khalid amma baya ji na.
Kaga wannan kai haifan ka kai ko dai ai kashin ka ne.
waƙa uwa ka aka yi mun ba haihuwa.
Malam Ibrahim.
Malam Anwar, kaka biya mai.
Sai ku zauna ku
Malam Anwar, kaka
A tambayar shi nake ya hulma. A ja
Assalamu alaikum Malam
to
tambayar shi nake
Ibrahim.
a'a, yayi ma Olman shari.
haifan shi aka ko kashin shi aka yi.
Shi yayi ma Olman shari yanzu nan. Yayi ma Olman shari, muna kiransa.
Malam Abdulhamid,
Zai saka da
Now,
Malam Abdulhamid,
bagwari
now.
tambayar shi nake haifan shi aka ko kashin shi aka yi don mutum da aka haife shi bai magana ka.
ubanka.
Kai, kai. Kai, kai.
Assalamu alaikum.
Amma Malam Anwar yanzu, Malam Anwar yanzu in banta sabon yanka ba shi yanzu zai gaya ma ya je tambayi Muhammad din mana. Shekara nawa ya san Malam Alkanawi?
Yaran da riƙa tijara wato ba ka san Allah da yawa su wawaye da ba su da hankali ba su waye ba.
Allah shi kyauta.
Wallahi da yawa su ba su waye a rayuwar duniya.
A'a, ka san abin da ni na fahimta?
Da yawan su rayuwar duniya ba su waye ba.
Ni ka san abin da na fahimta ni game da 'yan ɗariƙa? Wato a cikin ɗariƙa har yanzu ba ta haifi wanda zai yi magani na ba. To tunda babu, tsaya su sa na ringa biye wa jahilai wawaye.
Abin da ba su haushi, abin da ba su haushi.
Kaga ko da zagi na suke yi wa 'yannan jahilan. Banda haka holiman ma banda kai kamar Allah na tuba kada ka sa in gaya ma nan wani abu.
Malam ari magana na A yi magana na ka gaya, magana ne ka da kare ka gaya mai. Haifan shi aka ko dai kashin shi aka yi.
A ka san ni ba na so in ringa ɗan amfani da wayannan abe baɗan. Amma yaya mutumin da ya zo nan gidana ya ce wai ni ban iya akhdari ba, holiman ɗin fa. Ai na ce to ya biya na biya. Ya zo fara biyawa ya ce awwalu ma yajibu, ya ce alal mukallifi, wallahi haka ya ce alal mukallifi. Kaga al mukallif ismul fa'il ne. Wato farkon abin da yake wajaba akan Allah kenan, alal mukallifi. Kaga wannan kafirci ne fa, jahilci kuma ya kai shi zuwa ga haka, ya ce alal mukallifi. Bayan kuma alal mukallafi ne, al mukallaf shine ismul maf'ul wanda Allah ya kallafawa, shi kuma al mukallif Allah ɗin da ya kallafa. Dan haka shi ba za a ce yana wajaba a kansa shi Allah ya inganta imaninsa ba. Yaya wannan bayan da shi ake imanin? Sai ya zo ya ce tashihu imani, ya ce wanke imaninsa. Farko ya fara cewa tsarkakewa. Ai na ce ba haka ne fassararsa ba. Tashihu imanihi shine inganta imaninsa, ingantawa. Sai bayan ya ce tsarkakewa, da na ce ba haka ba sai ya ce wankewa. Na ce ba haka ba ne. Na ce tashihu imanihi, inganta imaninsa. Sai ya ce wai da fulatanci aka koya masa. Wannan jahilin wai kake wai magana a kai, wai shi ai da fulatanci aka koya masa.
Baka 100,000 yayi. Ko kuma 100,000 ya je 100,000 ya baka. Wato malam Allah maka albarka, akwai da nake nema na neme shi kasa ga ban gan shi ba.
Allah ya kyauta.
Ya je gidan yan darika yana shigantaka.
Amma ga wani Umar nan, Umar Tambarin Bege.
Akwai
Ga wani Umar Tambarin
Ina
malam, akwai da
Bege.
gaida
karisa shi gidan, akwai da
Malam Umar, barka da
malam, barka da warhaka.
karisa shi gidan
zuwa.
Barka dai a hidima.
Ya gida, ya wajen Malam Umar?
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah ya uwa duka.
Wallahi alhamdulillah. Malam Umar, kai ma ɗan ɗariƙan ne?
Wallahi batijani ne cikakke wallahi, akramakallahu.
Wacce to, mabiyin Shehu Ibrahim?
Mabiyin Shehu Tijjani, mabiyin Shehu Ibrahim.
To da Allah kuma kana da ido cikin ɗariƙar?
Eh to alhamdulillah, muna dai ƙarƙashin malamai.
To da Allah mu je cikin Jawahirul Ma'ani. Ka san Shehu Tijjani yana kama da Allah, kaman ma shi ne Allah ɗin cikin Jawahirul Ma'ani, haka aka ce?
A'a, ni dai yanzu nake ji daga bakinka.
Kai baka karanta Jawahirul Ma'ani ba ne?
Malam Alkanawi. Ni abin da na sani daga cikin maganganun Shehu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani cewa yayi duk wani abun da kuka ji aka ce na faɗa daga gare ni, ku auna wannan abu da mizanin shari'a. Idan ta yi daidai da nassin hadisi, ta yi daidai da nassin Ƙur'ani, to ku riƙe shi. Idan kuma sun ci karo, ta saba da nassin hadisi, ta saba da nassin Ƙur'ani, ya ce ku jefar, ba daga ni ba ne.
A cikin Jawahirul Ma'ani Shehu Tijjani ya faɗi wannan abun? To
To amma maganan da kake faɗa, akramakallahu, gaskiya ni ban taɓa jin shi ba in ba yanzu da
a'a, ba matsala, ba matsala, za mu zo kan wannan maganar, zan nuna ma ita. Amma kafin na nuna ma ta wani, da Allah ɗan buɗe Jawahirul Ma'aninka ka nuna mana inda Shehu Tijjani ya ce idan ya faɗi magana, duk da yake ba haka ne fassarar wannan abun ba, ma ba haka ai ya ce ba. Shi Shehu Tijjani ai ba a auna zancensa. Kai ka isa ka auna zancen Shehu Tijjani? In wani ya ce dai Shehu ya ce, kana so ka tantance ya faɗi ko bai faɗi ba, to ka auna. Amma ba in ya faɗi ba, ai ba a auna zancen Shehu.
Kamar dai yadda nake faɗa maka akan
Amma da Allah dai ba matsala, a cikin wani waje za mu ga wannan magana cikin Jawahirul Ma'anin?
cewar mu muna ƙarƙashin malamai ne, muna ƙarƙashin Shehu.
Umar Tambarin Bege, wannan maganar
Hakuri kai haƙuri.
ka nuna mana ita a cikin Jawahirul Ma'ani sai mu je gaba.
Na'am.
Wannan maganar.
A nan da akramaka Allah sai dai in jawo maka bakin, ta iya yiwuwa in yi kuskure a ciki, ta iya yiwuwa kuma in jawo shi daidai.
Kakka damu.
Wataƙila ko malam zai iya ganewa tun da dai Jawahirin Ma'ani yana hannun shi a halin yanzu. Ni dai Jawahirin Ma'ani ba ta hannuna a halin yanzu.
To amma da Allah, a farko ne ko a tsakiya ko a ƙarshe?
Ba zan iya karantowa, watakila ko binciken malam zai iya sani.
To, Umar Tambarin Bege, kada na wahala kai, wannan magana ba ta cikin Jawahirul Ma'ani gaskiya. Ba ta ciki.
Tana cikin, akramakallahu.
Eh?
Tana ciki.
Wannan magana ba ta cikin Jawahirul Ma'ani. Eh?
Amma kaya da shi ya faɗi wannan.
Eh?
Mu aje ta ba ta ciki, amma ka yarda shi ya faɗi wannan magana ko baka yarda ba?
A'a, farko za mu zo nan, kakka damu. Ba ta cikin Jawahirul Ma'ani abin da na fara cewa.
Ba shi ne.
Ka yadda ba ta ciki?
Na fahimta ba ta. Na yarda ba ta ciki.
To, kana a'a, tsaya mana da Allah, tsaya mana, ina so ne, kana ji, ina so ne.
Ka yarda Shehu Tijjani ya faɗi wannan magana ko baka yarda ba?
Ina so ne in ƙarar da kai ilimi. Ai yanzu kai ka zo kamar baka san ɗariƙar ba, tunda yanzu ka ce ba ta ciki kai ma, sai in ƙarar da kai, in fahimtar da kai ɗariƙa, sai in gaya ma inda take, ka ƙaru. Ka ga gobe ba ka ƙara zuwa ka ce cikin Jawahirul Ma'ani ba.
Shi ne maganar ba, akramakallahu, kamar yadda ka bari yan ɗarika take kasancewa lalle lalle ni batijani ne, ɗan ɗarika ne.
A yanzu kana so in nuna ma inda take? Tunda ka yadda ba ta cikin Jawahirul Ma'ani, kana so na nuna ma inda take dan gobe?
Abin da nake so ka fahimta ce babu shi a jawahir, babu shi a Jawahirul Ma'ani. Ai ka ce babu shi a Jawahirul Ma'ani, nace to alhamdulillah, na fa'idantu da wannan.
A'a, ai yanzu ina so na ƙara fa'idantar da kai.
Amma ka yarda Shehu Tijjani ya faɗi wannan
Kai yanzu kana ji, tunda ka zo baka san ɗariƙar ba, ni na fi ka saninta. Zan gaya ma inda wannan maganar take ne dan gaba. Kana so na ƙarar da kai?
a baka fi ni sanin ɗarika ba, akramakallahu.
Eh? Ban kai ka sanin ɗariƙa ba, amma ka zo ka ce idan sami'tum.
Malam malam kara karar da shi, kara karar da shi wannan ilimin, a bar shi tafi da abin gashi.
Eh malam, abin da zai fi
Tunda ya ce ba kai shi dalika.
Malam, abin da ya faɗa mana yanzu cewa Shehu Tijjani ya
wannan Umar Tambarin kanka karar da shi komai kawai.
Eh, baka fi ni sanin ɗarika ba.
ce in ya faɗi magana, in Shehu Tijjani ya faɗi magana kaza kaza, kwata kwata babu ita a littattafan ɗariƙa ba.
Zan yi sallah ne. Eh, a ci gaba.
Baka fi ni sanin ɗarika ba.
Kwata kwata babu. Allah saurara, ɗan saurara da
Nan kam
Eh, a ci gaba, zan yi sallah.
Allah, saurara ɗalibi mara ladabi. Saurara ɗalibi mara ladabi.
ba zan ci me baka fi ni sanin ɗarika ba, akramakallahu.
Abin da ka faɗa ka ce Shehu Tijjani ya ce wai in ya faɗi magana shi in ya faɗi da magana a auna ta kaza kaza, ba duk ƙarya kake, littattafan ɗariƙa babu ita, in kuma akwai ka kawo mana ita nan gidan. Tunda ba ka son fa'idan ma ba za a koya maka ɗin ba. Ka kawo mana ita da akwai ta a littattafan ɗariƙa. Yadda ka faɗe ta ɗin, kawo ta a littattafan ɗariƙa. Duka an baka kafar wala.
Gaskiya ne. Ni ma abin da Usman Alkano masa kenan, tunda shi ana so a karar da shi abu ya nuna ya sani. To sai a bashi. Wala Allah ko ya fa'idantin da kyau ya fahimci cewa
Ka gaya mana yawwa, gaya mana littafin ɗariƙa ko ka kawo mana shi nan gidan inda aka faɗa abin da kai ka faɗa yanzu. Ni na ce duk littafin ɗariƙa babu ita. Kawo ta, muna jiran ka. Kawai mutane ɗariƙan ma ba ku sani ba, sai ana magana ku ce maganganun sufayen ƙaniya. Haba bayan Allah.
wai ba fi sanin ɗariƙa ba.
Ba ku san ɗariƙa ba kuma ana koya muku ɗariƙa kuna girman kai.
Yayi.
Kwantar da hankalinku a koya muku ɗariƙar. In an koya muku ɗariƙar kuma sai a rusa ta.
Malam Ismail, yanzu wanda ya zo ya faɗi ma magana ya ce Jawahirul Ma'ani, aka tabbatar mai ba ta cikin Jawahirul Ma'anin. Kaga kenan ya tabbatar cewa an fi sanin ɗariƙa, kuma ya karɓa fa ya ce ya yarda ba ta ciki. Na farko ya yi ƙarya, ya faɗi abin da babu shi. Aka tabbatar mai za ana mai inda take, kuma ya ce wai ba a fi sani ba. Sannan an tambaye Jawahirul Ma'ani, shi da kanshi ya ce bai da littafin a gurin shi, amma ya imani Malam Alkanawi yana da shi. To tun da ka san Malam Alkanawi yana da shi, ashe ya fi ka sanin ɗariƙa. Abu na uku kuma ya ce maka ga wata magana, ya ce Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani an ce yana siffantuwa da Allah da dukkanin siffofin Allah da sunayen Allah. Kai hakka in ka gan shi ma zaka ce shi Allah ne. Sannan ka ce wannan maganar baka taɓa jin ta ba. Kaga abokan nan ya kamata a ce kai inda kana da hankali da tunanin ka ce Malam Alkanawi ya fi ka sanin ɗariƙa. Tun daga magana ma baka san inda take ba na farko. Baka san littafin da take ba. Ai sai kanka gudu.
Ku bar shi tafiyan shi. Ni na sauke shi, wannan zaman shi bai da amfani. Kana nan jahili, baka san dariƙan ba, baka san dariƙan ba.
Abu Umar, kai kuma Abu Umar daga ina?
Haka suke. Yan bidiya suna da girman kai. Abin ba ka sani ba, ka ce ban sani ba, a sanar da kai. Kai ne kake ikirari kai dan tarikar Tijjani, alhali tarika ma baka sani ba. Gashi waɗannan maganganu.
Abu
Malam Ismail. Kale Abu Umar ga Adam, amma Adam shi jaki ne bai jin bugu.
Abu Umar ba sauke.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Ismail, na kawo maka babban bako.
Wato ma Anwar, Anwar.
Na kawo ka babban bako, Malam Ismail.
Salamu alaikum. Mala Anwar. Ashe kai ma sun koya ma salon zagi kenan.
Wani zaga?
Gashi nan ka ce min jaki?
A baraka nake ba. Wannan ce wannan jaki ne baya jin bugu. Na ce Malam Ismail, ga bako na kawo maka.
To kace jaki ba. Yanzu ni jaki ne?
Baya jin baya kai na ce maka jaki.
Ni jaki ne yanzu?
Me ka zo ka kare kare da Allah.
Ka ce jaki baya bugu.
Ba
Gaskiya, Malam Anwar, gaskiya ka shanji wallahi, ba haka na san ka ba. A gurguje dai Malam Anwar.
da Allah ina tambaya, ina tambaya a da Allah littafi da ka buɗe mana yau. Babu son ba mu son idza sami'tum an sha fazuruhu min shari'a.
Malam Anwar.
Kullu wahidin minna ya'khudh wa yatruk.
Malam Anwar.
Ba mu son wannan. Ba wannan ba hadisi ba ne.
Malam Anwar, kai haƙuri. Malam Anwar. Malam Anwar, kana ji na?
Na'am, ina jin ka.
Wallahi ban so da ka saukar da malam Tambarin Bege ba. Abokina ne, na san shi kuma wallahi
Yayi me?
Kai ba wanda ya sauke,
To bai san darika ba.
na ce ba abokina.
ba wanda ya sauke shi, ya sauke kansa.
To ina zuwa. To yanzu
Ni na sauke shi, Malam Ismail.
na ji Alkanawi ya ce wai zai karantar da shi menene ma'anar ɗariƙa. Kuma malamai suke cewa la yutlabu la yutlabu fahimu.
Bai ce zai bai ce zai ci saulara bai ce zai karanta shi ma'anan darika ba. Ya ce ya fi sanin darika tunda shi bai san darikan ba. Shi maganar da ya faɗi ma za su mutu ba ni shi da Shehu Tijjani bai san littafin da aka rubuta ba, kuma wa cikin Jawahirul Ma'ani. To girman kai ne ya kata ya kuma ce a lalle fa a karantar da ni in sani. Kaga da ya samu wata ilimi cikin wannan wurin Alkanawi.
Malam, kana ji? Malam, kana ji ba?
Yanzu ka zo ka kare ne ko ka zo ka kare, saulara, ka zo ka kare ne, saulara ka ji.
Kamar yanda kai haƙuri, kai haƙuri mana. Kamar yanda malamai, kamar yanda ma eh mana na
Malam Adam, saulara.
Matsalan su Adam ɗin nan ko Adam, kai yanzu kawo kanka adalci dan Allah.
zan kare mana. Zan kare mana.
Ka zo ka kare ne ko dai ka zo ka zo ka yi comment magana ne?
Eh, tun da kaga bawan Allah nan a sama,
Na zo in kare mana.
To shikenan ma.
to shi kenan. Amma a maganan wancan da ya tafi yanzu kai ka tsaya ka gwada kanka kawai.
Yawwa, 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 kai ka kare. Kai ka kare shine kawai.
Hakuri ka dan Allah ku yi haƙuri. Kana ji ba? Malamai suke cewa ka ji tukunna mana.
Allah ba ma son wannan maganar malaman fa, kawai kai shiru, kai shiru, kai shiru dan Allah.
Ku yi haƙuri. Malamai suke cewa la yutlabu mimman yu'adi.
Matsalar ku kenan.
La ta'rif shay'i mimman yu'adi.
Ai ba za ma kai bari ma kai magana ba, kai a karan kanka ka fi so ka zo.
Haka malamai suka cewa.
Ya Allah. Kala.
Ku yanzu kowa ya san cewa ku kuna da adawa da ɗariƙa. To ya za a ce wai ku a wajen ku za a zo a san ma'anan ɗariƙa? A wannan kuma kaga
Kai ma kenan kana adawa da sunnan manzon Allah?
Mu ba alkalai ba ne ai.
wani
Mu ba
Kai ma kenan kana
sunna
alkalai ba ne.
adawa da sunnan manzon Allah?
a ku ba 'yan sunna ba ne, ku ba Ahlus sunna ba ne, ku 'yan izala ne.
A'a, kai ma kana adawa da sunnan manzon Allah ko?
Wallahi ku ba Ahlus sunna ba, zan iya cewa wallahi ku 'yan izala ne, ba Ahlus sunna ba ne ku wallahi.
Ya fita. To
Wannan kuma kun sani mu ne Ahlus sunna dan malaman mu.
yanzu da Allah ji wannan mahaukacin.
Wannan Adam, kai ma sometimes kana yi kaman ba kaman baka waye ba kai ma.
Ba mahaukaci ba, kai da aka zo aka lizumta maka su aka baka su Jawahir Ma'ani, ka kaf malaman ka ba inda suka ma addinin Allah hidima, kai zaka kira kanka Ahlus sunna?
Dan darika Tijjaniya ta ce shine ahli sunna, da Allah ba in ba maraina hankali ba.
Tsabar mahaukaci.
Eh Adam, ka je kai dan darika, kana darika dan bid'a, ka zo ka ce kai ne ahli sunna. Dan girman Allah kai maka kanka adalci. Eh,
Malam Anwar,
Wallahi irin
wannan ba hauka.
haka ya taba zuwa ce mu ya taba zuwa ce mu wai wani malami daga nani ma ne ce mu wai a Afirka ba wani Afirka najiya.
waɗannan jahilan ko sai rasa gane ma ina suke ya ake. To ga mai gidan nan na magana a ƙasa ya Malam Alkano na magana a ƙasa ya ce wa ya ce ku sauke shi. Yaushe Malam Alkano zama Abu Umar?
Ya zo wai an ce
Ɗauko shi. Da aka ɗauko shi zai magana yi. To bari mu mutum ɗinka tunda ka ƙi magana a sama, a ƙasan ma mu. In kana son magana ya ka sama.
Shikenan.
wai Afirkatin najiya, wai ba wani Afirkatin najiya ba. Ya ce to kai ka ce Kai wani malami ne daga Maru, daga Nani ma ne.
Ni ranar na raina shi wallahi, da ina ganin kamar normal mutum ne ranar.
Ina wallahi wallahi ina wallahi shi ne shi.
Wai kai ka faɗi magana kuma ka kirawo sarkin yaƙi, ka ce duk wanda ya hawo shi sarkin yaƙi kawai yana sama, amfaninsa shine a sauke shi. To me amfanin ka ɗauko mutum? Ka ɗauko shi ya ce to ku tattauna akan magana, ka ce wannan ƙarin babu shi. Ga wani waye dudu, wani sufi, wani ɗan bid'a wanda yake da aƙidar a yi maulidi ma maulidi ba bid'a ba ne.
Eh, o ya ce ba Afirka.
Wai an ɗauko shi, ka ji wani hauka. To dan ya ce ba firkacin najiya bai inganta ba.
Wallahi nan na saka ba Adam bai karanta littattafan hadisi ba.
In ka yarda da magana sai mu tattauna da kai yanzu, mu baje ruwayar, mu ɗauko sanadin mu baje shi, mu kawo ruwatu ɗin hadisin mu baje su, sai a gane waye mutum, waye mutum mutumi. Amma kawai ka zo ka ce wai ga Ahmad Dudu, sai in ce maka ni kuma ga Albani. Ai ba haka ake ba, takalidi ake ba. In kai ka cika ka tattauna akan hadisi, zuwa za ka yi a baje rijalin, sai a gane waye mutum, waye mutum mutumi. Amma ka zo kana kawai daga ranar ma na gane kai wannan kawai ni wallahi sai na ji ya sirri mun da ina ganin
Wallahi
Ban san sirrin da
an yi an wuri da kai.
yanda Alkanawi yake bansa, ya ce mutum ne wanda yake ya samu alqur'ani ya qira'atan wajen ya samu karatun Qur'ani.
Wannan yabon fa, wannan yabon shi ya yaudare shi ke ganin kaman da ya saya gaban ka yana cewa wai ai shi ana tsoron shi.
Wallahi
Wallahi ran da na je na magana ga mu Ulma ai shi wallahi na yi mamaki.
wallahi ban da malam Alkanawi ya masa sai na ji ya samu kima a gurin, amma ranar da yawan abin duk sai na ji ya sirri min wallahi.
Eh eh, wallahi ai shi
Ai kamata ya ka kawo abu to ka iya ba shi kariya, amma ka kawo ruwa
Adam na kasa yana ji na ba inda dare yana da shi kamar ran da yake ce ma Ulma wai ya je yana yi ma Ulman kare yana cewa kamar wai ni ina na san shi, na san shi, shi kaza kaza ina wannan wato yabo ka nake don kana da alkurani shi yasa kake ganin kaman ai kai dan bid'a ne, kai dan bid'a ne, tantirin dan bid'a. In baka zama barin gaya maka dalilin da saka ga yanzu bana daga maka kafa kenan. Da ina daga maka kafa saboda ina cewa kaman kana da Qur'ani, kana da Qur'ani, dalilin da nake daga maka kafa kenan. Amma sai kaman kai ma anta minhum ne.
je can.
A shi ma anta minhum ne. Kaka bar wannan jabon da ake maka don kana da Qur'ani ya yaudare ka. Kai dan bid'a ne.
Waye wannan Muhammad din? Salamu alaikum.
Wallahi ko hawar sun fi kai karanta Qur'ani amma ka har ne.
Assalamu alaikum. Malam Anwar. Assalamu alaikum.
Nan fa ya zo ne mun fira fa. Wa alaikum salam. Mala almajirinka mun sallame shi.
Wane ne?
Menene bege ko bage ne ko Umar menene?
Ah.